Lebanon, ƙasar Iran ce ke da alhakin wannan hari. Mai sauraro, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suke faruwa a Najeriya da duniya baki ɗaya. A yammacin jiya Talata, 'yan tawayen Shi'a na ƙungiyar Houthi a ƙasar Lebanon, waɗanda suke samun tallafi daga ƙasashe Faransa da kuma Iran, sun yi mummunan harin ta'addanci a ƙasar Lebanon. Binciken farko ya nuna su ne suka tashi manya-manyan bama-bamai a birnin Beirut na ƙasar Lebanon, wanda ya kashe mutane sama da 500 kuma ya raunata mutane sama da mutum 1,000, tare da haifar da mummunan rugujewar manya-manyan gine-gine na ƙasar. Wannan shi ne harin ta'addanci mafi muni da 'yan ƙungiyar Shi'a suka ƙaddamar a jiya Talata, kuma suna samun tallafi ne na kai tsaye daga ƙasar Iran. Idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata, ƙungiyar Houthi suka aika wasu manya-manyan makamai masu linzami a Dammam na ƙasar Saudi Arabia zuwa kan matattarar man fetur na ƙasar Saudiyya. Wannan harin ya haddasa wa ƙasar Saudiyya mummunan asara. Sun aikata hakan ne domin su ruguza tattalin arziki na ƙasar. Muna roƙon Ubangiji ya mana maganin waɗannan mutane da suka aikata irin wannan mummunan ta'addanci a duniya. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya mana tsari da dukkanin ta'addanci da kuma ɗan ta'adda da suke damun musulmin duniya baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.